ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد A yau ina cike da farin ciki ƙwarai, kuma na ga abin da ban taɓa gani ba, abin da ba na tsammani a ƙasar Kamaru. Ku yi haƙuri, daga Najeriya nake, ban san ciki da wajen Musulunci da ƙarfin Musulunci a Kamaru ba, sai iya ɗan abin da muka ji ko aka gaya mana a social media ko muka yi waya aka gaya mana. Amma yau da na zo wannan gurin sai na ɗauka kamar duk garin ne ya haɗu a wurin. Yadda na ga taron ɗan adam da mata da maza da ƙananan yara, abin akwai abin mamaki gaskiya. Ku gode wa Allah yadda Allah ya ɗauki Musulunci a wannan ƙasa ta Kamaru, kuma Allah ya girmama ku ya sa da ku za a yi wannan addini. Wannan ya canja min tunani da duk 'yan uwana masu da'awa, masu karatu. Kuma idan na koma Najeriya zan faɗa cewa lalle Kamaru, Musulunci ya shiga Kamaru kuma ya samu gindin zama ƙwarai da gaske. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya sa nan da shekaru masu zuwa mu samu ninki, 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 ninki. Kuma idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa lallai musulmin Kamaru sun samu kulawa da zaman lafiya da gwamnatinsu, ba su da tada hankali, ba su da fitina, masu ladabi ne da biyayya, masu neman zaman lafiya. Kuma wannan ya burge mu ƙwarai da gaske. Abin da zan daɗa faɗa akan wannan, jiya mun yi karatu kamar yawar haka a Masjidin Tuƙa a wannan gari na Duwala. Da na zo za mu fara karatu, sai na ga wani guri an kafa rumfuna da kujerun zama da kwalabe na giya da kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ana ta bugawa. Wallahi da muka zo za mu fara karatu, 'yan uwa aka yi musu magana cewa za a yi wa'azi wannan lokaci, ba musulmi ba ne. Wallahi suka ajiye gangunansu, suka ajiye abin rawansu, suka ajiye komai, suka yi shiru, sai da suka bar ni na yi magana kusan awa 1 da rabi. Ko mutum ɗaya wallahi ba wanda ya motsa wata ganga ko wani kiɗa. Abin ya bi mamaki. Sai da na fito ma har aka raka ni a mota, sai na ji an fara fafatawa. To idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa gaskiya ku gode Allah kuna da zaman lafiya, kuma ya kamata a yaba wa gwamnatin ku ƙoƙarin da ta yi na samar da zaman lafiya da kyautata wa musulmi da kuma faranta musu. Gaskiya wannan ya yi kyau ƙwarai, kuma akwai zaman lafiya, kuma ni ma na ɗauki darasi, muna fatan za mu ɗabbaka shi a Najeriya insha Allah. Ku yi haƙuri, wa'azi na zan yi shi a taƙaice ne, gaba-gaba. Gabar farko, jaka-jaka ce zan bayar da ita. Jakar farko sunanta Al'ukhuwa al-Islamiyya. Ina kira ga musulmin Kamaru gaba ɗaya da na duniya gaba ɗaya da kuma mutanen Duwala a keɓance, ku kula da 'yan uwantaka na Musulunci. Babu abin da zai ƙara muku girma, babu abin da zai ƙara muku ɗaukaka irin ku haɗu a kan 'yan uwantaka, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku. Wannan taruwar da kuka yi ƙauna ce ta haɗa ku. Ba wani mai kuɗi da ya isa ya tara ku, ba wani mai mulki da ya isa ya tara ku. Wannan taron taro ne na ra'ayi, ganin dama na zo. Ba wanda aka ba shi kuɗin mota ya zo nan, ba wanda aka sa masa sasari aka ce dole ka zo. Amma yau ga mutane da maza da mata iya ganinka. Me ya haɗa mu a kai shine al'ukhuwal islamiyya, 'yan uwantaka na Musulunci. Duk wanda ya zo nan gurin kawai yana jiran a ce masa Allah ya ce, Annabi ya ce. Da haka ba za mu yi wasa da wannan 'yan uwantaka ba. Uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, duk da bambancin yarenmu da ƙabilunmu da kowa da kowa. Ina tunatar da ku irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da 'yan uwantaka na Musulunci a cikin sahabbai dan duniya ta yi koyi. Manzon Allah asalinsa ɗan Makka ne, amma ya yi hijira, ya tashi ya koma Madina, ya bar inda aka haife shi. Cibiyarsa da aka yanke yau tana nan a Makka. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka haife shi yana nan a hanyar Ta'if, inda ake tafiya a kusa da harami. Akwai wata labirari da aka gina Nan ne gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyayensa, su ne shugabanni a wannan wurin. Amma wani yanayi na rayuwa da da'awa ya sa ya tashi ya bar garin Makka ya koma Madina. Mutanen Madina suka karɓe shi hannu bibbiyu. Ba a Madina aka haife shi ba, ba ɗan Madina ba ne, amma akwai dangin mahaifiyarsa a garin Madina. Amma ya baro garin da aka haife shi, inda yake da iko, yake da 'yanci, kuma ya zo ya samu karɓuwa, wanda daga nan haskensa na Musulunci ya yaɗu, ya shiga ko'ina har ya zo garin Duwala. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ce a duk duniya ina ka fi so? Ya ce Madina. Manzon Allah ko tafiya yayi, idan ya zo zai dawo Madina, ya hango ta sai rinka Madina, Madina, taba, taba, taba. Yana son Madina sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka hijira sun dawo Madina saboda annabinsu ya dawo. Mutanen Madina suka karɓi 'yan uwansu. Sun samu bambancin kabilanci da kabilu daban-daban suke, ba duk kabilunsu ɗaya ba, duk da Larabawa ne, amma gida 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 daban. Suka karɓe su hannu biyu, har yan uwantakan ta kai ga Manzo Allah sassan sai kira wancan ya ce, "Kai wane ne abokin ka, je ka tafi da shi." Mutumin Makka ya baro gonarsa, ya baro shagonsa, ya baro sana'arsa, ya baro jarinsa, ya baro duk abin da ya mallaka da dabbobi da raƙuma da komai, ya tafi ya zo ya zauna a Madina bai da komai. Amma ɗan uwansa a Madina ya karɓe shi, ya ɗauki jari ya bashi, ya bashi wurin zama. Kai ma wasu ma har matansu suka sa suka yi idda, abokanan suka aura. Haka Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal muhajirin wal ansar fil Madina. Manzo Allah ya kulla yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina da abokantaka, yace ku yan uwan juna ne, ku so juna. Da wannan yan uwantakan da suka riƙe ne Allah ya ba su nasara, saƙon su ya shiga ko ina. Kuma mutanen Duwala, wallahi idan kuka so juna, kuka ƙaunaci juna, kuka riƙe wannan yan uwantaka, kuka taimaka wa gajiyayyun da suke cikin ku, masu mulkin ku suka ja talakawan su kusa da su, yan siyasan ku suka matso suka taimaki waɗanda suke da buƙata, kuka haɗa kai kuka yi aikin alkhairi, to tasirin ku ba inda ba zai shiga ba a ƙasar Afirka, a duniya gabaki ɗaya. An kai ga mutumin Madina zai kira abokinsa ɗan Makka ya ce, "Zo mu je, ina da dukiya," kamar yadda aka yi Abdurrahman ibn Auf, "Ina da dukiya ta kai miliyan kaza, na raba ta biyu, na baka, ɗauki rabi. Zo mu je gidana, ina da mata huɗu, ina da mata uku, ina da mata biyu, ka je ka duba, na baka dama, duk wacce kaga ta burge ka, ta yi maka a cikin matana, nuna ta, ni zan mata magana in sallame ta, ta yi idda, ka aure ta." Yanzu akwai yan wantakan da yake kai wannan? Kai yanzu zaka iya ka ɗauki abokin ka ce je ya darje ya zaɓa? Ai yana zuwa zaka ce, "Dan saurara, tsaya daga baya tukunna." Kaga imanin mataki mataki ne. Allah ya ƙara wa sabon Annabi daraja, Allah ya girmama sabon Annabi. Sun buga mana misali, sun yi mana abin da ba za mu iya yi ba. Allah ya ce, "Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Mu'minai yan uwan juna ne, ku kyautata tsakaninku, ku gyara saɓaninku. Dan an ce ni dan uwanka ne bai nuna ba za mu saba ba. Dole za mu iya samun bambancin ra'ayi, bambancin fahimta, bambancin gari, bambancin unguwa, bambancin siyasa, bambancin launi, bambancin tsawo, bambancin kaza. Wannan baya sa mu yi ta saɓani a tsakaninmu. A gidanmu watakila uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, mu uku, mu huɗu, mu biyar, mu shida, mu bakwai. Ɗaya dogo ne, ɗaya gajere, ɗaya mai ƙiba ne, ɗaya siriri, ɗaya fari ne, ɗaya baƙi ne, ɗaya mai fushi ne, ɗaya mai haƙuri ne, wata mace ce, wani namiji ne, amma duk mun yadda ƴan uwan juna ne, kuma mun haƙura muna zama da juna. To wannan musulmi ya kamata ya rinka tunawa, ya rinka tuna ƴan uwantaka da muhimmancin ƴan uwantaka a rayuwa. Abu na biyu, ina kira gare ku ƴan uwana musulmi, jakata ta biyu ita ce ku rinka girmama shugabanci a cikin ku, ku girmama na gaba. Duk al'umman da take so ta ci gaba, yanzu we are heading to 100 years, muna tinkarar shekaru ɗaruruka ne. Yanzu wani mai gabatarwa ya ce wannan gurin da nake tsaye a nan, wannan gidan an kafa shi wajen shekara 200. Malam, inda babu tsarin shugabanci na ƙwarai, ai da mu zo muka haɗu a nan ba, da kowa ya watsa ya kama gaban shi. Da haka yana da kyau mu girmama shugabanci, mu mutunta ainihin wato jagorancinmu. Kuma shugaba, in an ce shugaba ne a Musulunci, in dai shugabanka ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, dole ka yi mai da'a, dole ka bi shi, Saboda rashin shugabanci, barnar da yake samarwa a cikin al'umma baya iya lissafuwa. Kuma Allah da ya yi mutane daman bai yi su cewa za su zauna haka kawai ba tare da sun saba da junansu ba. Wallahi dole za ku saba da juna, dole ne. To ko mutane ba zai taɓa yiwuwa su zaunu babu shugaba ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ka duba ko hanya ce da ake wucewa, in ba a samu ɗan sandan da zai ba da hannu ba, wannan ya buga motar wannan, wannan ya buga wannan, wannan ya faɗa da wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an samu jagora. Kai kanka a matsayinka na mutum da Allah ya ka da gangan jiki da tsoka da ƙashi da hanta da huhu da farce da gashi da waye da waye duka ko, sai Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka tunani, ya baka zuciya. Manzo Allah ya ce, ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. A jikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka, tsoka ce, bata kai kafa ƙarfi ba, bata kai cinya tsoka ba, bata kai kai girma ba, ƙaramar tsoka ce, amma ita ce jagora. Wannan yake nuna ashe shugabanka wanda zai jagorance ka zai iya yiwa ka fi shi ilimi, zai iya yiwa ka fi shi imani, zai iya yiwa ka fi shi kuɗi, zai iya yiwa ka fi shi, ka fi shi, ka fi shi. Amma tunda aka ce shine shugabanka, to sai kai masa da'a. Wannan shine tsarin musulunci. Kamar yadda duk gangan jikin mutum yana yin da'a wa zuciyarsa. Manzo Allah ce in zuciya ta gyaru, duk gangan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada alqalbu kullu, fasada aljasadu kullu. Idan har zuciya ta ɓaci, to duk gangan jiki ya ɓaci. Ɗan uwana musulmi, a tsari na musulunci al'umma ba sa zama babu shugaba. Shi yasa ko tasha ka je za ga an ce ga shugaban tasha. Ko barayi yan fashi da makami fa akwai shugabansu. Dole akwai oga a cikinsu. Kuma kar ka ga ɗa'ar da ɓarawo yake wa shugabansa, ɗa'a sosai. Wai ana ba da labari a Najeriya ne wannan ya faru, wasu 'yan fashi da makami suka tsare hanya suna karɓan kuɗin mutane. Sai wani bawan Allah ya taho da motar shi da matarsa, aka ɗaga bindiga aka ce ya tsaya tsakiyar hanya, ya tsaya ya fakin. Aka ce kawo kuɗi, ya ɗebo kuɗi ya bayar. Aka buɗe jaka, aka ɗebe kuɗi, aka ƙwace wayoyi, aka ƙwace kaza. Matar fa, kawo jakaki, aka ɗebe gwal, aka ƙwace komai. Sai wani daga cikin barayin sai ce da matar, zo nan. Ta zo, sai ce kwabe, zan kwanta da ki. Sai mijin na miƙe ya ce, to in mutuwa ce kai yau, sai dai mu mutu tare. Na zo ka tsaye da ni, ka karɓi kuɗina, ka karɓi wayata, ka karɓi kaza, kuma a gabana ka ce za ka sadu da matata? Ya ce mutuwa ƙwaya ɗaya ce, ko ni ko kai yau, ba zan bari ba. Ka ji maza. Ya ce zaman lafiyarka ba bindiga kake riƙe da ko wutar ce a hannunka, wallahi ba zan bari ka taɓa min mata ba, sai dai gawa ta ce a gaban na bar duniya ina lahira kan kwanta da ita. Suna jayayya, sai shugabansu sai ya jiyo, yana rataye da bindiga, yana kan mota yana zaune. Ya ce kai, ka ji shugaban barayi, kai me ake yi? Sai shi mutumin sai yake cewa wannan mutumin ya zo ya karɓi kuɗi na, kana kallonsa ya yi abin da zai, kuma ya ce sai ya kwanta da matata, ni kuma na ce sai dai mu mutu tare. Ka san me shugaban ya ce? Sai daka mai tsawa. Ya ce kai ɗan iska ne ko? Ya ce to mu harkar mu ba a rashin mutunci a cikinta. Ka ji abin da ya ce? Su harkar su ba a rashin mutunci, wato komai halal ne, amma saduwa da mace shine rashin mutunci. Ya ce wa ka haƙuri. Ka san me ya ce? Ya ce wallahi kana taɓa masa mata zan harbe kai yanzu yanzu. Ya ta ba da haƙuri, mutumin na ya hau motar sai ya tafi. Wannan malam barayi fa. To ko yan wiwi malam akwai ɗan akwai shugaba. To yaya mutane za su zo su ce wai za su rayu ba su yarda da shugabancin wani ba, ko kuma wani ba zai jagorance ni ba, ko wani kaza, mu yi ta faɗa da junanmu, kowa an raba kai, wane can, wane can, wane can, wane can. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma muna fatan musulmi za su kula. Shi yasa ya ka samu shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza, saboda a samu control na mutane. Kuma waɗanda Allah ya ba su shugabanci a cikinmu ya kamata su ji tsoron Allah, su sani akwai nauyi a kansu da Allah ya ɗora musu. Shugabanci nauyi ne, shugabanci wallahi ba jin daɗi ba ne.
Mutane ne suke gani a haka, amma duk shugaban da ya san me yake yi, wallahi wahalar da yake sha ta fi ta wahalar talakan shi. Zai kasa yin bacci, talaka ya bacci. Zai kasa fita, talaka ya fita. Tunani, matsaloli, larurori, abun ba hutu a ciki, ba za ka gane ba sai da Allah ya jarrabe ka. Da haka mutane, ku rinƙa yi uzuri wa jagororinku da shugabanninku lokacin da suka yi abin da yake ba daidai ba, ku musu uzuri. Yanzu a gidanka fa, da matarka da 'ya'yanka ba ka iya controlling ɗinsu, kuma ka kai labari a haka. To sai mutumin da yake da mutum 1000 a bayansa, mutum kaza a bayansa, ba ma mutum ɗaya ba, gida 1000 ko kaza ko al'umma kaza. Mai kamfani da yake da kamfani yana da mutum 200 suna aiki ƙarƙashinsa, dole ka yi mai uzuri, yana cike da zafin kai da damuwa. Abin da nake so in ce da ku, addinin Musulunci addini ne da yake girmama shugabanci, kuma lalle ne mu girmama shugabanninmu, mu mutunta su, mu kimanta su, matuƙar sun umarce mu da daidai, ba su umarce mu da sabon Allah ba. A cikin shugabanni akwai malamai, akwai limamai, su ma jagorori ne. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Ya ku wanda kuka yi imani, ku bi Allah ɗaya, ku bi manzan Allah biyu, ku bi shugabanninku ulil amr. Duk wani wanda aka ce shugaba ya shiga ciki. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassarawa ya ce malamai suna ciki tsundum, limamai, jagorori. Ba sai na maka wa'azi da bayani akan ka bi malaminka, ka yi mai da'a, ka girmama shi ba. Ai kullum za ka je sallah shi yake wuce maka. Idan kuma aka zo aka yi mutuwa, shi zai yi wa gawarka sallah. Wannan kadai ya isa ya nuna maka cewa lalle malaminka yana da daraja. Idan larura ta kama ka ta addini, fatawa, shi kake kiransa. Idan ka mutu, shi zai maka sallah. Sallolinka da kai shekara 30 a bayansa kai. In mutumin banza ne, in bai cancanta a girmama shi ba, ina ga ai bai kamata ya zama kun sa shi a gaba ba. To amma zamani ya zo, al'amura suna ta canjawa. Musulmi suna nema su bar tarbiyyar da Allah ya musu da tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya musu. Malami ko limami haske ne a cikin al'umma, fitila ce. Al'ulama'u nujumul umma. Malamai su ne taurari na al'umma. Malami jagora ne, malami haske ne, malami albarka ne. Duk garin da ya zama bayi da malamai yana cikin duhu ƙwarai da gaske. Wani malami ke cewa al'ulama'u baquna ma baqiya dahar, a'yanuhum mafquda wa atharuhum mawjuda. Malamai su ne jagorori. Malamai suna nan ko da gangan jikinsu baya nan, to suna nan. Ha, malamai nawa ne suka mutu yanzu suna kabari, amma da ka daga wayarka zaka ji muryarsu. A'yanuhum mafquda, ainihin gangan jikinsu babu shi, yana kabari. Wa asaruhum mawjuda, amma tasirinsu yana nan. Ba wanda yake da wannan ba malami ba. Za a yi mai kuɗi, attajiri babba a gari, ya fi kowa kuɗi, amma watakila kuɗinsa daga shi sai matarsa sai yayansa, wani bai amfana da shi ba. Nan da nan da ya mutu ake manta da shi. Amma malamin addini mai da'awa, mai karantarwa, wallahi ba a isa a manta da shi ba. Dan ba mamaki rabin garin shi ya karantar da su, ba mamaki matanku shi ya koyar da su, ya koyar da ku, ya koyar da matanku, ya koyar da 'ya'yanku, ya muku sallah, ya muku limanci, ya muku jagoranci. Ba wani mutum a musulunci da ya fi waɗannan daraja da kima. Haka abin yake. Zamani kada ya sa mu canja tunaninmu, mu zo mu mayar da jagororinmu ba su da kima. Wani wanda bai kai su ba ya rinka sarrafa su, ko ya tozarta su, ko ya wulaƙanta su. Alamar halaka, alamar tabewa, alamar ci baya ga al'umma, lokacin da ta danne mai daraja, ta ɗauki marar daraja ta ɗora shi a kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana tarbiyya, shine jagora.
Shine limami, shine Minister of Foreign Affairs, Minister of External Affairs, shine shugaban sojoji, commander, shine mai ɗaura aure, shine mai sulhu, shine mai jan sallah, shine mai bayanin addini, shine idan an yi faɗa yake rabawa, shine idan an jayayya yake kaza, shi yake da ilimin, shine hamilu shari'a, shi yake ɗauke da shari'a gaba ɗaya. Komai da ka sani Annabi wallahi shi yake yi, sai dai ya wakilta wani. Ka gane ma'anata? Sai dai ya wakilta wani. Shine zai wakilta wani, shine zai ce wane zo ka yi kaza. Amma duk wanda ka sani a cikin mutane, shugabancin addini, ilimin Alkur'ani, jagoranci, wannan shine na gaba. Haka duk wani tsari da zaka iya kawowa kai a zamanance, ka ɗora wani akan malaminka ko limaminka, to wannan wani abu ne na zamani, ba wani abu ne wanda yake shari'a ta zo da shi ba, in dai a cikin harkokin gudanarwa addini ne. Amma yanzu misali kaga zaman gari, jagoranci, akwai sarakuna masu mulki. Wannan su talakawan gari gaba ɗaya suna hannunsu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda yake son su da wanda baya son su. Su ba masallaci ne da su cewa duk wanda ya zo sai ya zo wurin su ba. Amma malami watakila wanda ya zauna ya karantar da shi, wancan tsarinsa daban, wannan ma tsarinsa daban. Shi sarki ko jagora shugaba ne na gari gaba ɗaya, yana shugabantar malamin, yana shugabantar limamin. Shi yasa za ga mu a sarautar mu ta gargajiya, duk inda aka samu fada to sai an samu malamai. Sai ga idan sarki zai magana sai ce malami yayi bayani mai Allah ya ce, shi ma yana girmama malami. So kada ku bar wani tsari da zai zo da za ku mai da malaman ku ba su kai sun kawo ba, ba su da daraja, ba su da kima. Akwai abubuwa da suke faruwa, ba wai wato wani abun, wato abun kuka, abun bakin ciki, abun damuwa. Mai ilimi yana da daraja. Walladina utul ilma darajat, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Masu imani Allah ya daga darajarsu a cikin ku. Waɗanda suke da ilimi su ne suka fi daraja. Darajat, ba wai daraja ɗaya ba. Duk al'ummar da bata mutunta mai ilimi, ta bashi ilimi ba, ta bashi girmansa na ilimi ba, akwai damuwa. Kai haƙuri malam, ɗanka zai iya zamantowa shugabanka, ɗanka zai shugabance ka in ya fi ka ilimin addini. Ɗanka zai iya zamantowa limaminka, ƙaninka zai iya zamantowa jagoranka, wanda ka fi shi kuɗi zai iya zamantowa kaza ɗinka. Da haka dan mutum Allah ya bashi wata yalwa ko Allah ya bashi wani rufin asiri, ya gode wa Allah da abin da Allah ya bashi, amma ya respecting masu ilimi akan iliminsu. Kada ka ja mai ilimi a ƙasa, wataƙila saboda kana da kuɗi ko bai da kuɗi. Kada ka tozarta shi saboda kana da kadara shi bai da kadara. Wato wani abin da za ku gane, malami a ƙasar Hausa ko malami a Afirka, wato ba mai aiki cikin wahala yake neman lada irin malamin addini. Yanzu mutum ne malam za a zo, shine limami, shine mai sallar gawa, shine mai yanka kaza, shine mai yanka dabba a wasu wurare, shine mai sulhun aure, shine mai neman taimako wa wani da bayi da shi. Sau nawa malami limami zai ɗaga lasfika ya ce a taimaki wani an kore shi a gidan haya, a taimaki wani matarsa ta haihu, amma wallahi babu kwanon shinkafa ɗaya a gidansa a lokacin da yake nema wa ɗan uwansa taimako. Wallahi haka ake rayuwa. Sau nawa liman zai nemi taimako a sayo wani ragon suna ko a taimakawa wani ragon layya, amma shi wallahi bai da shi. Bai da malami a ƙasar Hausa, bai da mai ɗinka masa rigar sallah, shi ya san yadda zai je nemo. Wani tsari da muke tafiya, mu ta gina masallatai, mu ta gina university, mu ta gina wannan foundations, an kashe miliyoyin kuɗi a wuri, an kashe kuɗi, sai a ɗauko mutum sai a ajiye shi, amma bai da albashin ko kobo. Wallahi ku canja wannan tsari. In ba kwa son malaman ku ku rinka ganin su suna tozartuwa a ƙasa, ku sa musu albashi, ku ba su sana'a, ku taimake su su yi muku wa'azi lafiyayye, ba sai sun muku ƙaramar murya ba. Yanzu ka zo ka ajiye mutum, ya zo da safe ya maka sallah, ya zo da azahar ya maka sallah, ya zo da magariba ya maka duk ayyukan nan na faɗa. Kowa idan ya tashi sai ya je bakin titi ya siyo kazarsa lafiyayya, ya shiga gida, ya je ya cefanensa mai kyau. Shi ba wannan malamin bai da gona, bai da shago, bai da kasuwa, bai da ofis, bai da komai. Kawai da zo ya ce malami bismillah, In ma bai fito sallah da wuri ba, sai ya zage zage, ana kai banza, ana mana wulaƙanci, mutum ya je zauna a gidansa ya ƙi ya fito. Biyan sa kake yi? Kana biyan sa ne ka ajiye mai albashi? Malam, wani malami yayi tafiya, baya nan, ko umra ne ya je ko aikin haji, shi ma wani almajirinsa ne biya masa. Ya ce bai taɓa ga tashi hankali ba sai tafiya. Dan guzurin da aka bashi bai kai ya kawo ba, haka ya tafi ya bar iyali. Amma fa garin nan gaba ɗaya ɗalibansa ne. Ya ce wallahi har ya je aikin hajji ya dawo kwana 40 ba wanda ya kawo mai tattasai da tumatir a cikin almajiransa. Babu. Idan malami ɗansa aka koro shi a makaranta, wa zai biya masa? Wannan ɗabi'unmu ne, halinmu ne, ya kamata mu gyara. Haka idan an gina wurare na addini, ku kula da malamanku, kar ku zubar da su wallahi. In ku ba ku kula da su ba, kar ku zarge su don kun ji suna yi bambadanci wannan siyasa. To ba ku ba su, kowa ba yana fita ya je ya nemo shi, an ninkime shi a masallaci. Sayyidina Abubakar, ku duba dai, shine shugaban halitta bayan annabi ko? Wallahi sai da aka sa Abubakar albashi. Lokacin da aka yi masa mubaya aka naɗa shi, ana gamawa washe gari ya rataye jakarsa ta zuwa kasuwa, ya kama hanya zai tafi. Suka ce, aya za ka tafi, ina za ka je? Ya ce zan tafi neman abinci mana. A ashe malami zai je neman abinci, ashe limami zai je neman abinci. Suka ce a ka tsaya, bari mu sa maka albashin abin da zai ishe ka. Ahlu shura suka yi magana, suka duba me za su sa sai na Abubakar abin da zai ishe shi. Wallahi albashi ake biyan Abubakar Siddiq, wanda manzan Allah ya ce duk duniya lawuzi na imanu Abi Bakri, da za a ɗauki imanin sai da Abubakar a ɗora fi kiffatin, a ɗauko imanin mutanen duniya fi kiffatin, ya ce wallahi da rajaha imanu Abi Bakar, da imanin Abubakar sai ya rinjaye na kowa. Amma wallahi malam, waɗanda suka ba shi jagoranci sun sa masa albashi suna biyan sa kuma ya karɓa. To ya za mu zo mu ɗauko malamai mu ajiye su? Ko muna da hali, wataƙila wani attajiri ya kashe miliyan kaza ya gina wuri, amma bai da dala kaza da za a bashi, bai da sifa kaza da za a bashi, bai da jaka kaza da za a bashi. Kuma idan ya canza riga sai ga an fara mitin, jama'a muna kiran mitin da Allah, muna son ganin ku, mun ga liman fa yana canza riga, a rinka duba mana akwatin masallaci ko dai liman yana ba daidai ba ne. Yanzu kai kowa ya saka riga mai kyau, ya yi firi, ya samu yanci, amma banda malaminka. Kana bakin cikin malamin ka gan shi da rigar arziki, kai baka dinka masa ba, kai baka yi hanya a dinka masa ba, kuma yayi ka kafa kwamiti a kansa wai a bincike shi. An tambayi wani malami, wai kai malam ka me aikin ka ne? An ga yana limanci yana yanka shaddodi, sai ya ce fashi da makami nake yi. Ya ce in akwai wani bayani kuma bismillah, Qur'ani ne ban iya ba ko hadisin ne ban iya ba. Ya ce mutanen banza kawai, ba wanda ya tambaye ni inda nake nemowa, in zan yi sana'a sai na faɗa a lasfika ga abin da nake yi. Da haka da Allah wannan tunani ya kamata mu gyara, mu mutunta mutanenmu, mu samar musu da abin da zai riƙe su. Mutane suna ta fatawa, ai malamai suna roƙo, malamai suna bambadanci, malamai suna kaza. Lalle bai kamata su yi roƙo ba, bai kamata su yi bambadanci ba, bai kamata su yi ƙaramar murya ba. Amma duk mutumin da ya waye gari a gidansa bai da masarar da zai ci, kuma ya samu hanyar da zai je in yayi magana a bashi, ina ga bai kamata ka zarge shi ba in baka kai masa kwanan masara. Idan ya je ya nemi wanda zai taimaka masa, bai kamata wallahi tallahi ka zage shi ba. Wani malami a wani gari ciwo ya kama shi ya kwanta, aka ga baya zuwa jam'i, aka ce jama'a je a duba malami yake damunsa. Aka yi gwajin duniyan nan ba ga cuta ba, amma fa malami yana nema ya tafi lahira, ya bushe ya ƙeƙashe. Wani cikin ɗalibai sai ya ce to ya kamata a ɗauki malam a kai shi asibiti a je a duba shi. Aka ɗauki malam, ana tafiya a hanya sai malam ana fa goye da shi fa akan abin hawa, sai ya hango wani mai shayi da burodi yana kada shayi fa fa haka. Wallahi malamin nan ko magana baya, sai fara yin haka, yana nunawa haka. Sai wani, ku daina dariya ba, kawai sai aka ga malam yana haka, yana haka. Sai wani cikin almajirai ce jama'a ku dan dakata, na ga malam fa yana ishara, ba fa kalmar shahada yake yi ba, yana nufin a tsaya a wajen mai burodi da shayi. Aka tsaye da shi, malam ciwo ya hana shi ko magana baya iya yi. Da aka sauke shi sai ya fara nuna biredi haka, yana nunawa a baka. Sai wani ce kai jama'a a siyo mai lemo, a kawo lemo Maltina, A kawo biredi a haɗa malam mu gani. Aka haɗa mai, aka haɗa mai da lemo Maltina da ruwa, aka ajiye mai da biredi. Malam da malamin ne ya rinka hargitsan wannan lemon da biredi, yana ci yana gumi. Sai aka ji malam yana yana gyatsa. Malami ya gama da biredi babba, sai haka, karo karo. Ha, malam, wallahi wanda yake ban labari yake gaya mun, ana gama bashi ya yi irin wani gumi yadda ka san ruwa aka zuba masa. Malam ba sai malam ya tashi ya zauna ba, ya ce ku sake ni. Ka ko? To wallahi da albashinsa. Kun san Shuraim ko? To wallahi ana biyan sa albashi. Kun san Mahirul Mu'akkili ko? Wallahi ana biyan sa albashi. Kun san Budair a Madina ko? Wallahi yana da albashi. Kun san Sheikh Huzaifi a Madina ko? Billahi azim yana da albashi. To ku me yasa ba ku taimakawa malaman ku? Wani mota aka ga yana hawa kawai, sai aka yi ana mitin, ina malam ya samu kuɗi ya sai mota? A je a zauna a kira shi. Aka zo aka zauna da limami don wulakanci. Ana so ka yi bayani, mun ga kana hawa wata mota, daga ina? Ya yi inna alhamdulillah ya gama, ya ce shine tambayar ku? Ya ce eh. Ce to alhamdulillah. Ya ce ɗalibi na ne wane wane, shi ya siya mun, ya ga ina tafiya da ƙafa ya siyo ya kawo mun, kuma idan ba ku yadda ba ga waya ku buga masa. To don mun ɗauka ko kaza. Kun ji kunya, shame on you, kun kunyata, kun tozarta. To ba mai matsala irin mutanenmu da irin wannan tunani. Ina nufin abubuwa masu tarin yawa, amma babu lokaci. Abu na uku, jakata ta uku shine, dan Allah mutanen Duwala, idan kuna son ɗaukaka, Duwala garin kasuwanci ne, shine economic na Kamaru gaba ɗaya. Ku yi kasuwa, kar wanda ya zauna a gida baya nema. Ku yi sana'a da malamanku da ɗalibanku. Har malamin addini in yana rayuwa a cikin irin wannan yanayi da na faɗa, na rantse muku da Allah, ɗaya ya yi wa kansa gyaɗar dogo, ya nemi hanyar da zai ciyar da kansa, ya ɗauki nauyin kansa. Wannan limanci da da'awa da kake, wannan na fi sabilillahi ne. Lokacin da ka samu dama ka zo ka musalla, lokacin da ka samu dama ba tafi kasuwar ka, ka naɗa na'ibin ka ya zo ya sallah. Wani ya tsaye da karatu baya na, aka ce ya aka yi malam ba karatu? Ya ce eh, na tafi nema ne. Lokacin da na ga na zuba rumbuna ya cika da abinci, sai zo in ci gaba da darasi. Idan abinci ya ƙare, tunda bani da mai ɗaukar nauyi na, zan je in nemo. Ba laifi yayi ba, ba kuskure yayi ba. Wani malami kuma ana zuwa ɗaukan karatu, ya ce ku zo shago na ku ɗauka. Ya buɗe shagon sai ya kasa, ana ciniki yana ba da fassara hadisi. Da mai ciniki ya zo sai ce kai da ka kai, ya je ya karɓi kuɗinsa tukunna ya dawo ci gaba. Wallahi ba laifi yayi ba. To ai ya fi masa wulakanci, ya fi masa ya tozarta. Me yasa na ce masu addini ku je kasuwa? Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya faɗa a cikin hadisi, yace kuntu ar'al ghanama li ahli Makkah ala qararit. Ni in ji manzon Allah, yace ina kiwon tumaki da dabbobi wa mutanen Makka, ana biya na kararit, wani tamani na kuɗi. Yau ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki sanda ya shiga daji yana kewayawa yana kiwon dabbobi, idan an gama ana biyan sa. Akwai wani laifi dan malamin ka ya je ya buɗe kasuwa yana sayar da kaya? Kai ne ba kauye baka waye ba. Ba laifi bane. Duk wanda zai nemi abin da zai rufa kansa asiri, wallahi ya je. Noma ne, aikin gwamnati ne, sana'a ne, duk abin da za ka yi halal ka samu kwabonka da taranka, ka je ka yi. Haka zamani ya bayar, haka lokacin ya bayar. Annabi ya je ƙasar Sham, ya kasa kaya, ya zauna, rana na bugunsa. Kayan nan na Khadija ne, yayi wa na Khadija kasuwanci. Idan ya dawo a lissafa uwar jarin da aka bashi, a cire riba, a bashi kason sai sa aljihu, ita na Khadija ta ɗauki nata. Ta dalilin wannan da amanarsa a kasuwanci da amanarsa a mu'amala, na Khadija ta ce tana son sa, za ta aure shi, kuma ta aure shi. Annabi ya yi. Sai da Abubakar ɗan kasuwa ne. Kun san me yake sayarwa? Tsummo kara da yadiddika. Ka je ka tambaya a tarihin Abubakar, Imamu Zahabi ya yi bayani cikin Siyar A'lamin Nubala. Abubakar kasuwanci yake yi. Yana matsayin Abubakar, shi ya fi kowa a duniya bayan manzan Allah, amma yana zuwa kasuwa yana sana'a. Wa ya ce maka musulmi tumasanci ya gada? Wa ya ce maka musulmi zaman banza ya gada? Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne. Ya ce Kunna natanawabu nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jarun li min al-ansar. Hadisin Bukhari. Yace ni da wani makoci na cikin mutanen Madina mun kasance muna yin canji canji. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana karatu, sai in tura makoci na ya je ya jiyo mana hadisi, ni kuma in tafi kasuwa. Malam Umar yana zuwa ya kasa kaya a Madina ya sayar, ko ya tafi ƙauye ya je kasa kaya. Umar ya ce wata rana kuma in dawo gurin Annabi in ɗauki hadisi, makoci na shi kuma ya tafi. Abu Musa al-Ash'ari wata rana ya je gidan Umar ya yi sallama, "Assalamu alaikum," ya nemi izini, Umar bai fito ba. "Assalamu alaikum," ya nemi izini, Umar bai fito ba. Har sai da ya sau uku sai ya juya sai ya tafi. Sai bayan an jima sai na Umar sai ya fito, sai ce, "Ba na ji muryar Abu Musa al-Ash'ari ba a nan?" Aka ce gwari. Ya ce, "Ina yake?" Aka ce, "Ai yayi sallama sau uku baka fito ba, ranka da ya koma." Sai ce, "Ya za a iya ce in fito kuma in zo in fito ban same shi ba? A je a kira shi." Aka kira shi, ya ce, "Kai, yaya aka kai sallama uku kuma ban gama kimtsawa ba na fito ban same ka ba?" Abu Musa kenan. Ya ce, "A'a ya Rasulallah, ai ya da khalifatu Rasulillah, ai na ji Annabi ya ce duk mutumin da ya zo gidan wani ya nemi izini sau ɗaya, sau biyu, sau uku bai fito ba, to ya tafi ya ƙyale shi, yana da uzuri a gidansa. Ba irin ka ba kai da kake zuwa ƙofar gidan wani ka buga mai ƙofa sau 73. Ba daidai ba ne. Malamai sun yi magana, hatta buga waya da kake gani, duk wanda ka kira shi waya, gir ɗaya, gir biyu, ɗiririm ɗin, ɗiririm ɗin, ɗiririm ɗin, kai sau uku, ka kashe wayar ka ajiye ka shiga wata harkar. Ka kula, aka ce kar ka yi sun sama da uku. Wataƙila yana tare da iyalin shi, wataƙila yana bacci, wataƙila bai da lafiya, wataƙila yana tattaunawa, wataƙila yana karantar da 'ya'yansa, wataƙila, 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 wataƙila. Dan me za ka zo gidan mutum sai ka takura kai ta dukan ƙofarsa sai ya fito? Wannan jahiliya ne da rashin addini. Sau uku ya isa. Umar ya ce, yanzu haka annabin ya faɗa? Abu Musa al-Ash'ari ya ce, a ƙwarai kwa da gaske. Ya ce, to sai ka je ka kawo mun shaida wanda ya tabbatar ya ji Annabi ya faɗa bayan kai, ina so in samu ƙari bayan abin da ka gaya mu. To ya tashi ya tafi cikin sahabbai ya ce, jama'a, Umar ya ce fa in ban kawo masa wanda ya faɗi hadisin nan ko wanda yake shaida Annabi ya faɗi hadisin nan ba, Umar ya ce sai na maka shegen duka. Kun san Umar yana yawo da sandarsa dama, a ba wasa, ai da gaske yake shi. Sahabbai sai suka fashe da dariya kamar yadda kuka fashe da dariya. Suka ce, yanzu Umar din bai san wannan ba? Sai suka ce, bari mu nemi Abu Sa'id al-Khudri, shine ƙarami a cikin sahabbai a lokacin. Suka ce, tashi ka je ka gaya masa kaji Annabi ya faɗa haka. Abu Sa'id al-Khudri ya samu Sayyidina Umar ya ce, ai kaji Annabi ya faɗa. Ya ce, ka ba abin da ya ɗauki hankali na yasa ban san wannan hadisin ba illa safqatu fil aswaq, hada hadar kasuwanci. Ni dan kasuwa ne, ina zuwa in sayi kaya in sayar. Wataƙila lokacin da Annabi ya faɗa hadisin ina kasuwa. Kaji malam, Sayyidina Umar yana sana'a. Usman Ibn Affan shi ma ɗan kasuwa ne, shi babba ma mai kuɗi, dan shi kam ya ma fi sai kuɗi ne da Usman na gaske. Ashe ana samun jagororin addini kuma suna neman kuɗi, suna sana'a su. Shi kun san me Usman yake oda? Shi kaya yake sayowa daga waje, kayan abinci. Wata rana a Madina an yi yunwa, talauci, ba abin da za a ci. Sai na Usman ya tura aka sayo mai kayan abinci a ƙasar waje, aka taho da shi laftu laftu na raƙuma bila adadin, ba zai irgu ba. Aka shigo da shi garin Madina. Yan kasuwa suka zo suka kewaye, suka ce an kawo kaya, za su zo su sari kaya. Da suka zo suna tayawa, Usman ya ce albarka. Suna daɗa tayawa, Usman yana cewa albarka. Suna daɗa tayawa, Usman ya ce albarka. Kawai manyan 'yan kasuwan garin suka ce, kaga Usman, ko ka sayar mana kayan a wannan farashi ko kuma za mu bar maka kayan ka, don duk ƙasan nan ba wanda ya sai kayan nan yadda muka siya. Ya ce, wallahi ina da wanda ya siya sama da yadda kuka siya. Suka ce babu shi. Ya ce wallahi akwai. Malam, kayan abinci ne, ana yunwa, suna so su sai kayan su je su baza a shago su ci riba. Ka ji dan kasuwa na gaske. Ku saya ko bara ku saya ba, ku faɗi kuɗi, ku ƙara kuɗi, in ji Usman. Sai da ya ƙure musu maleji. Da ƙarshe suka yi zuciya suka ce ba za su saya ba. Ya ce a gaya wa talakawan Madina gaba ɗaya su zo su bi layi, Allah ya sayi kayansa.
Ya riga ya biya shi. Inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kyauta aka raba kayan abincin nan laftu laftu. Ya ce wannan bai siya sama da naku ba? Suka ce gaskiyarka, ka ji ɗan kasuwa. To haka yake malam, yana da kuɗi, yana taimako, yana ba da agaji, yana kaza. Ali bin Abi Talib shi kan bai da kuɗi tabbas, amma ka san me ya zo a riwaya? Ali bin Abi Talib har dako ya yi, dako, ya shiga kasuwa ya ɗauki kaya ya yi dako. Ya ce zan yi dako don in samu abin da zan dinga fidda zakka, ni ma a musulunci a ce na taɓa fidda zakka. Malam, idan na ta kawo maka tarihi na waɗannan bayan Allah da ba su zauna ba, to me yasa mu musulmi muna zaune a gari na kasuwanci za mu rinka sakaci? A je a zagaya a kasuwa a ga duk ba mu ba ne. Yaran mu sai tsince tsincen bola, sai ɗaukar robar ruwa kawai, sai shaye-shaye, sai bin mata, sai aski na banza. Wani ya baro ba garinsa ba ne, kai fa nan garinka ne, ga ruwa ga teku. Yau ɗin nan muka je muka ga teku malam, kifi da na gani na ce ka ai da a garin nan nake da na ci kifi na kashe wato shakka wallahi. Ga ruwa iya ganin ka malam, ga inda ka zagaya a ƙasar nan ta Kamaru ni'ima malam. Yaya wani ɗan musulmi zai zo ya zauna yana sata yana sane? Yaya yaranmu za su zo su kare akan shan ƙwaya? An nuna mun wani guri da wani je wata kasuwa, wani nuna mun ya ce kaga nan duk 'yan Najeriya ne a nan. Na ce wani abu sai Kamaru, gaba ɗaya 'yan Najeriya ne a wurin sun zo. Ashe ba ma ɗan Kamarun kaɗai ba ma, har ɗan wata ƙasa ma yana zuwa ya yi investment a nan gurin, ya zuba jari ya samu. Idan har Ali bin Abi Talib zai je ya yi da bakin titi, wannan alhajin ya wuce da mota mai tsada, kana Allah ya isa kuɗi na, ƙarya kake wallahi ba kuɗin ka ba ne. Duk wanda ya wuce da mota mai tsada kuna zaune a bakin gurin dandali, kaga barayin kenan, kaga barayin garin nan, ƙarya kake wallahi ba barawo ba ne, nema yayi. Kuma sai Allah ya kama ka, shi ya tashi ya nema, kai kuma ka zauna baka da aiki sai zagin mutane. Da haka idan kuna so ku ci gaba ya ku al'umma, ku yi kasuwa, ku yi kasuwa kuma ku shiga makaranta, ku karanta bokon nan, ku yi da gaske, kar wani ya zauna. ‘Ya'yanku su karatun addini, su haddace Alkur'ani, su shiga makarantar boko, su yi ilimi, a dama da su a komai, su shiga siyasa da sunan Allah da kishin al'ummarsu. Kuna nan kusa na ku yi shugabanci ku ya jagorance ku. Kuna da takarda, ku yan ƙasa ne, ku je ku yi ilimi. Musulunci bai goyi bayan jahilci ba. Ribatattun yaƙi ake kamowa fa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an je an yaƙi an dawo. Wallahi za a samu wanda ba musulmi ba ne ba, ribatattun yaƙi. Manzo Allah zai ce ku ɗaure mana su a wajen masallaci, ku kira yaran Madina su zo su koya musu karatu. Ai ba Qur'ani suke koya musu ba, ba hadisi suke koya musu ba, ilimi suke koya musu na zamani. Da haka kada yaran mu su zauna su wayi gari suna tumasanci, sai bambadancin siyasa, sai shaye-shaye, sai ɗauke-ɗauke, sai bin mata. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, kuma gaskiya musulunci bai zo mana da irin wannan ba. Da ilimi ne za ku kori jahilci. Aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka alalim rabbani. Ku raba kafa, wasun ku su je su yi karatun boko a ƙasar ku, ku nemi scholarship, ku tura wasu su je ƙasashen waje su yi karatun boko ko Turanci ko Faransanci. Wallahi za su yi muku amfani nan gaba. Kar ku zauna, fadharha wa sharriq la yaqirru bika al-gharb. Fita, je kai karatu, je kai ilimi. Yaro, kar ka yadda ka kashe rayuwarka ba kai karatu ba. Ku tura wasu ƙasashen waje, Saudiya, Misra, Sudan, Maroko, ina ne, duk inda 'ya'yanku za su je su nemi ilimin addini, ku taimake su, ko da 'ya'yan talakawa ne, su je su yi ilimin addini su zo, su ne limamanku nan da shekara 20, su ne jagororinku nan da shekara 10, su ne za su rinka muku huɗubar Idi da ta Juma'a. Idan yaranmu muka bari sun lalace da shaye-shaye, sun lalace da dauke-dauke, sun lalace da mummunan aski, aski, tara gashi, ana aski mara kyau, yaya za a yi su zama manyan 'yan siyasa nan gaba? Yaya za a yi ɗan ƙwaya ya zama wani babban malami?
Yaya za a yi wanda aka lalata shi da ƙwaya ya zama babban ɗan attajiri, ɗan kasuwa? Dole sai mun yi wannan, sai mun fita. Waɗannan hanyoyi ne da za su taimake mu, su ba mu ci gaba. Muna addinin mu kuma da mu za a dama. Kada mu zamanto bare a cikin garurukanmu, kada mu zamanto talakawa ga arziki a gabanmu. In wani zai tsallako ya bar ƙasarsu ya zo nan ya ci arziki, nawa nawa ne baƙi suka zo garin nan sun gina tafka tafkan gidaje a ƙasashensu da abin da suke samu a nan garin. Sun samu motoci da yawa a garurrukansu, zuwa ake ana gaishe su, kuma a nan garin a Duwala a nan suka samu abin da su samu. Amma ga ɗan Kamaru, ɗan Duwala musulmi, yana gadara shi ɗan Duwala ne, baya iya juya taro ko kwabo, kuma an ce nan cibiya ce ta kasuwanci. Ka ji kunya, baka kyauta ba. Ka sani addinin Musulunci addini ne yake kira zuwa ga neman na kai da kuma neman ilimi. Kar ku zauna, jahilci illa ne, jahilci mutuwa ne, jahilci yana kashe al'ummar da take ko tana raye. Wallahi za a zo ana gudanar da abubuwa sai dai ku yi kallo. Duk inda za a samu wani mukami mai matsayi, mai ilimi ake bayarwa a duniya, ba a bawa jahilai abu. Da haka ba ku taimaki 'ya'yanku ba in kuka bar suna tsalle-tsalle, ba ku ba su kuɗin makaranta ba. Kuma shi yaro ana taimakonsa, ko ba ɗanka ba ne, ɗan talaka. 'Ya'yan talakawa nawa suka zama wasu suka taimaki mutane? Masu kuɗin mu, ku taimaka. Ka je a yi sallah da kai. Na gaya maka, ka riƙe alƙawarin Allah, ba za ka wulakanta ba, za ka tozarta ba. Ka riƙe wannan. Ku raya masallatanku, ku je sallah, ku yi jam'i, ilimi, malamai ku fito ku yi karatu, ku buɗe darussa. Kada malami ya zauna a gida ya kwanta kurin yana jiran ta annabi. A'a, fito ka sa littafi, ka yi sharhi, ka yi bincike, ka yi darasi, ja ɗalibai kusa da kai, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko mutum uku ne a masallaci, zo kai ta karantarwa. Duk inda kuka ga addini ya ci gaba, ya ɗaukaka, wallahi da ilimi ne da malamai suke koyarwa a masallatai. In kuka bar masallatan ku ba kwa komai a ciki, to alama ne na ci baya. Ku cika masallaci kuma ku saurari wa'azi, ku saurari nasiha. Daman ba kowa ne dole ya zama malami ba. Wani zai zama malamin addini, wani ɗan kasuwa ne, wani ɗan siyasa ne, wani manomi ne, wani soja ne, wani ɗan sanda ne, wani ustaz ne, wata sista ce, wata mai kaza ne. Division of labor, mun rarraba ayyuka. Amma mu zauna gaba ɗaya, ga masallatai iya ganinka, miliyan kaza an gina masallaci amma ba masallata. Ga malami ya sa darasi yana ta bayani, amma wallahi almajiransa na waya sun fi na unguwarsu. Ba daidai ba ne, kuskure ne. In ba mu yi addini ba, me za mu yi? Akwai wani daɗi a rayuwar nan in ba an ka gama kasuwa ka gama ka je masallaci ka saurari ilimi ba? Kuma malamin ka na garinka shine malamin ka ai. Baka karar da ilimin malamin garinka ba, ina za ka? Ku amfana da su. Ai ta barin malamai suna mutuwa ba a ɗebi iliminsu ba. Malami ya mutu ya tafi da karatunsa da iliminsa, ba daidai ba ne ba. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Allah ya ce fa'alam, ya ga annabi daga ilimi. Ilimi ka sani, ba yadda za ka san Allah in baka je masallaci ka saurari karatu ba, ka saurari malamai ba, ka saurari ilimi ba. Jaka ta bakwai shine tarbiyatu shababi wa shabat. Jakata ta bakwai ga mutanen Duwala, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku, samarinku, mazansu da mata. Ina son gaya muku wani abu da ba ku bi na bashi. In kuka riƙe samarinku, kuka musu tarbiyya ta addini, shekara 100 da za ta zo muku nan gaba, kuna kabari za ku yi farin ciki wallahi. Amma waɗannan yaran da kuke gani, ba yanda za ku yi, naku ne, ko kuka yi naƙudar su, ko kuka haife su, sai kuka bar su kuka lalace. Kowa ya ja gefe shi, ai ba ɗana ba ne. In yaro ɗaya ya zo ya kulla bala'i a nan layin, billahi azimu kowa sai ya shiga gida. Yaro ɗaya zai iya tada hankalin layin nan gaba ɗaya. Bai cutar da kai ba. Maganar cewa wane ba ɗana ba ne, ba ruwana, an daina yi. Duk wanda ya lalace a riƙe hannunsa, a taimake shi, a gyara shi. In bai da kuɗi a bashi hanyar da zai samu kuɗi, in bai da sana'a a sama mai sana'a, in baya zuwa makaranta a kai shi makaranta. Amma mun bar masu rauni a cikinmu, matasa, talauci, buƙata ya sa dole yaro ya lalace. Abun baƙin ciki malam, a zo idan an zo wajen shaye-shaye yaranmu ne a gaba.
Zuke-zuke, shaye-shaye, su suke yi wa dilolin ƙwaya ciniki. Su fa maƙiyanmu, ku sani cewa Turawan yamma sun duba sun ga Allah ya mana arziki a ƙasashenmu na Afirka. Ku ji wannan tarihi. Muna da ruwa a Afirka, muna da ƙasar noma a Afirka. Har yanzu duk 'yan Afirka gaba ɗaya da za ku haɗu kowa ya je gona, ba za ku iya nome ƙasar da Allah ya baku ba. Kowa da zai ce zai tafi gona, wala ba ku iya nome ƙasashen da Allah ya baku ba. Yanzu ƙasar Kamaru, inda a ce kowane ɗan Kamaru zai zama manomi, billahi lazimu har ku mutu akwai inda ba za ku je ba. Wannan noma na sunkuyo, masara, dawa, shinkafa, kaza. Bata maganin itatuwa da Allah ya baku. Itace daga nan Kamaru me ba a ɗiba a kai waje? Katakonku a duk duniya kuna daga cikin ƙasashe da Allah ya baku katako mai kyau. Ko a Najeriya in mutum zai yi gini mai kyau na alfahari sai ce a bashi katakon Kamaru. Na daban ne wallahi, ko a kasuwa muka je saya na Kamaru daban ne, jansa da ƙoshinsa daban ne. Na ce mutanen Kamarun ma haka suke, a ƙoshi suke tab. Akwai nama, akwai kifi, akwai ƙasar noma, akwai, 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 akwai. Ko babu? In gaya wa Allah babu? Akwai. Allah ya riga ya bayar, tabaraka wa ta'ala. To amma akwai ƙarancin tarbiyya. In ba mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu ba, ba za su ci moriyar ƙasar nan ba, ba za su ci moriyar arziki ba. Kasuwannin nan kuna ji kuna gani, wallahi wasu za su zo su karɓe, 'ya'yanku sai dai su zama 'yan dako. Allah, wani abun abun ciwo ne, abun baƙin ciki ne, abun damuwa. Ku koya musu addini su daina zinace-zinace. Abun tausayi, abun baƙin ciki, ka ga yaro musulmi ya je ya yi zina da wacce ba musulma ba. Yaro musulmi ya je ya yi wa kafira ciki. Kuskure ne wannan, haɗari ne. Yaya za su ga addinin musu sha'awa? Wani guri wasu suka aiko, wasu da ba musulmi ba suka aiko jan kunne wani limami, suka ce to ka gaya wa yaranka duk ranar da muka kama wani yaro a cikin unguwan nan yana zuwa yana neman mana 'ya'ya mata, sai mu masa bulala, za mu zane shi, kuna lalata mana 'ya'ya. Ka duba malam, wanda ba musulmi ba ya buɗe baki ya ce musulmi yana zuwa yana lalata masa 'ya'ya. Suna ɗaukan yara su tafi da su ainihin wato gidaje suna kwana da su. Shame, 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 abin kunya, abin kunya. Yaranmu 'yan mata su fito kamar ba musulmi ba. An yaƙi hijabi, an kori hijabi, ba zuwa islamiyya, ba makarantar bokon, ba zuwa taron ilimin addini, babu. Kuma uwarta musulma, ubanta musulmi, kakanta ma musulmi. Sai abubuwa waɗanda suke ba su kamata ba, ba su dace ba. In dai a haka ne fa za mu daɗe ba mu ci gaba ba. In na gaya muku wani abu guda, ku gode wa Allah. Wallahi malam, yana daga cikin abin alfahari da ya kamata ku yi. Ni dai a Najeriya nake, na sani yawanci manyan mutane sai ka ji an ce tab, ai matarsa 'yar Kamaru ya samo. Wallahi tallahi haka ne. Yana cikin kai ƙara kabbara, in baka ƙara ba ma ni ma zan maka. Allah, mutane fa suna cin kasuwa da ku, sai ka ji ana cewa kai matarsa fa 'yar Kamaru ce. Oh, 'yar Kamaru. Da kuma in ya shigo Kamaru ya ga jaka. Allah wani ne, Allah ku jam. Akwai matsala. In har a wasu ƙasashe wani zai shigo ya auri 'yarku, ai saboda yana da gadara, kuna tarbiyya, kuna da kunya, kuna da addini. Yanzu dan Allah sai ku bari yaran su lalace. Ni da kaina, ni ɗin nan da kaina ina cikin ayyuka, wani ɗan uwa, wani ɗalibi, wani attajiri wanda ya nuna sosai, ya ce malam na fa dace. Na ce me ya faru? Na ce na samu wata ba magana 'yar Kamaru. Na ce ai na? Ya ce a Ngaoundéré. Na ce ina ne Ngaoundéré? Ya ce Kamaru. Ya ce malam za ka je Ngaoundéré. In gaya muku wani abu guda, abin da ya fara kawo ni ƙasar Kamaru wallahi neman aure ne, amma fa ba tawa ba, ta wani ne. Haka muka zo aka yi siga, aka yi komai.
Muka tattare yarinyar nan, muka kwashe ta, muka tafi da ita, muka ɗora ta a jirgi a Garwa. Sai Abuja, sai Abuja. Wata ran yarinyar nan ta kira ni, "Malam." Na ce, "Ya aka yi? Kana lafiya?" Na ce, "Eh, kin koshi ai dole ki ce kaza kaza." Alfahari ake da su. To yanzu kai, yanzu idan mutum ya gane cewa yaran sun fara lalacewa, ai ba za a zo ba. Kuna da jari za ku watsar. Kai yanzu Allah ya taimake ka, babbar inuwa ta taho daga can Najeriya na ko Abuja ko Lagos, ya zo a wannan ya kwashi wata, ya ka gani ba sai ya dan muku wani yayyafi ba, a ya zuzzuba muku ya wuce. Alheri. Ashe ko ba dan Allah ba, ya kamata mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Ku daki ƙirji ku ce, "Wallahi ka zo ka aure duk yadda za ka aura, ba ma yin shakka akan lalacewar ta ko shaye-shayenta." Amma magana ta gaskiya, hanyar da aka ɗauko a tafiya yanzu, in dai ba a gyara ba, ina jin tsoron a zo lokacin da wani zai zo neman aure a ce, "Kai, kai gaba, ƙara gaba, ka je gari kaza ko ka je wuri kaza." Kar mu bari wannan. Kuma alhamdulillah malam, ka sauna abu, duk yadda za a zo a aura daga waje, yar musulmiya ce. Kuna da jari a hannunku, bai kamata ku yi sakaci ba. Allah ya ganar da mu. Jaka ta takwas shi ita ce jakar masu kuɗi, attajirai, shine al-infaqu fi sabilillah. Don Allah, wanda Allah ya hore musu hali, ku tuna da abin da Allah ya ce: "Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin." Wannan ayar kadai ta isa. Ku ciyar, wa anfiqu, sako daga Allah, min fawqi sab'i samawat. Wa anfiqu, ku ciyar, Allah ya baku. Wasu suna kwana da yunwa, ku kuma kuna kwana a ƙoshi. Wani yana kwana a ƙasa, kai kuma kana kwana a cikin ni'ima. Wani bai da lafiya asibiti, bai da kuɗin asibiti, kai kuma Allah ya taimake ka, a ƙasar jama'a ke duba ka. Wani bai taɓa zuwa airport ɗin garin su ba, kai kuwa kullum kana hanya, kana Makka, kana Madina, kana Ingila, kana America, kana kaza. Amma baka da aji ɗaya da ka gina a garinku, baka da masallaci ɗaya da ka gina, baka da gidan maraya guda ɗaya da ka gina. A yau a girman Duwala, a ƙarfin kasuwancin Duwala, kuɗi da dukiya da sarrafa kuɗi da ake yi a Duwala, dan Allah gidajen marayu manya-manya guda nawa muke da su? Tambaya nake. Amma manya-manyan masu kuɗi guda nawa muke da shi? Ko ba a mutuwa ne a Duwala? Babu 'ya'yan talakawa? Babu 'ya'yan malamai? Babu 'ya'yan kaza? Ba 'ya'yan marasa galihu? Tambaya nake, gidan marayu guda nawa muke da shi? To manzon Allah ya faɗa: "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Da ni da mai kulawa da maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Abin da nake nufi, duk wanda ya yi abin da zai kula da maraya, to yana tare da manzan Allah a cikin gidan aljanna. Malam, ana mutuwa, idan mutum yau ya zo ya faɗi a unguwa, ya bar 'ya'ya uku, huɗu, biyar, to billahi azim ina gaya maka, bala'i ya sauka a wannan gidan. Bayi da abincin da za a ciyar da 'ya'yansa, matarsa ba mai aurenta, 'ya'yansa dole su zama almajirai masu ɗauke-ɗauke da tsince-tsince, maƙotansa babu tausayi, ba jin ƙai. Kai da kai nake, ka tsaya ka yi tunani, yau in ka faɗi a unguwanku ka mutu, waye zai kula da 'ya'yanka guda biyar, guda shida, guda bakwai, guda takwas? Duk al'ummar da take kula da marayu tana cike da albarka. Malam, yanzu an ci gaba, zuwa ake a gina gida ƙato, iya ganin ka, bene hawa da hawa, malam, duk marayu ake zuba. Yaya ake yi? Karo karo ake. Alhaji kaza sa miliyan kaza ga ƙungiya, alhaji kaza gina mana kaza, alhaji kaza gina mana kaza. Sai mu ce duk mutumin da ya mutu a wannan layin ya bar yara guda biyar, shida, bakwai, a bamu guda biyu, za mu kai su gidan marayu, za mu ɗauki kuɗin makarantarsu, za mu ɗauki nauyin islamiyyarsu, za mu ɗauki nauyin ɗinkin sallarsu, za mu ɗauki nauyin asibitinsu, za mu ba su karatu, sai sun je university mun sama musu aiki, sai mu suke su musallame su. Wallahi tallahi malam, inda Allah zai sa wani attajiri ya ji wannan wa'azi ya yi wannan, da alherin da zai saukar a Duwala ba zai lissafu ba. Kuma kun san wani abu guda, Allah yana ƙara wa mutane arziki da taimakonsu idan suna taimakon maraya. Manzon Allah yana taimakon maraya, ya kwadaitar a taimaki maraya, a agaza masa. To masu kuɗi, ku taimaka. Jama'a, gina masallaci fa ba shi kadai ba ne ba, akwai matsaloli. A gina masallaci yana da kyau, amma a kula da wasu abubuwa. In ka gina masallaci, ka gina mutane su zo su yi sallah, to ka yi ƙoƙari ka tsare rayuwar 'ya'yan talakawa da suke wannan wurin, ka taimaka. Gina musu wani gida, gina musu wani ɗaki, buɗe musu wani jari, ajiye musu wani shago ya zama waƙafi. Mutane ya kamata su gane ma'anar waƙafi, endowment, alwaqfu. Mutum ya zuba wasu kuɗi ko wani shago ya ce wannan na Allah ne, duk lokacin da yaro kaza bai da lafiya ko ɗan maraya bai da kuɗin shiga, idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Dan Allah iyaye, yau wannan hadisin shi kuke dubawa? A wace mota yake hawa? A'a. Yaya gidansa? A'a. Shagunansa nawa? A'a. Yaya rigarsa? A'a. Yarinya ba kana zuwa hira gidansu, abinda za ta fara duba aljihunka, da akwai tudu ko ba tudu, ka taho da wani abu ko baka taho da wani abu ba. Haba, ya za a yi aure ya ginu akan son duniya? Ya za a yi aure ya ginu akan son zuciya? Ya za a yi aure ya ginu akan rashin girmama auren ya daɗe? To shi yasa zawarawan mu sun yi yawa a birjik. Duk makarantar islamiyyar da kaje sai ka tarar da yara ƙanana ƙanana 'yan mata wai zawarawa ne. Kowa yau tsoro yake ji, Allah ya jarabe ka da ya mace, billahi lazimu ba mamaki ba a je an dawo ba za a sako maka ita. Wata yarinya yar karama ta shigo islamiyya, ta ma da ɗan goyonta, ita ma wai bazawara ce, yar birit ga ɗan goyon a baya. Duka duka shekara ɗaya mijin ya sallame ta, ya mata shegen duka ya koro ta. Wannan wace irin rayuwa ce? Na yan matan ba su auro ba, na cikin kuma mun koro su. To daga nan sai ka ji ana an ɗauki wance an mata ciki, an ɗauki wance an yi zina da ita, an yi kaza, an yi kaza. Sakin aure, mutuwar aure, kashe al'umma ne, kuma yana samar da 'ya'yan banza a cikin al'umma. Da yawan auri saki da mutane suke da shi, musamman idan mutum ya ga yana da ainihin wato wadata ko yana da rufin asiri ko wani abu da sauransu, sai ga yana wulaƙanta mace. Ya zo ya aura ya sake, ya aura ya sake, kuma ya zo nema kun daɗa ɗauka kun bashi. Ya kamata ku rinka ladabtar da shi. Duk mai auri sake idan ya zo nema su ce ka ƙara gaba, mu ba za mu baka yarmu ba. Wannan hadari ne kuma bai da kyau. Jaka ta 10 ita ce saɓani, jayayya, raddi. Wani ya yi magana, ɗan uwansa mai wa'azi ya maida masa martani, wani yana faɗa da wani, wani baya shiri da wani, wani ba a ga maciji. Wallahi wannan abun ba abun da yake karawa sai kashe al'umma da lalata al'umma da raba kanta. Kuma duk lokacin da masu addini suka zama ba su haɗa kansu ba, to kar su yi tsammanin mabiya za su haɗa kansu. Haka wajibi ne wannan tuwo na maina ne, gida ne. Malamai, ku yi haƙuri da junanku. Malamai, ku kai zuciya nesa. Malamai, ku gaji annabi Muhammadu. Manzo Allah ya yi haƙuri, ya koya mana haƙuri. Kowa yana da abin da Allah ya bashi, kowa yana da matsayin da Allah ya bashi. Ku yi haƙuri da junanku don mabiyanku su. Amma matuƙar kowa zai zare wuƙarsa, kowa zai faɗa da ɗan uwan shi, da wani ya yi magana za ka ɗauko microphone ka zazzage shi, a yi maka Allahu Akbar. Wanda suka maka kabbaran su za su naɗe muryar ka su je su kai wa abokinka mai dawa da zai kai mu ko ina ba. To shi za ka kawo mu arabe, mun raba kawukan mutanenmu, mun kasa ainihin haɗa kawukansu, muna cikin wani yanayi mara kyau. To wasu kuma za ga Allah ya ba su matsayi da a cikin al'umma, amma sun mai da kansu kamar wasu 'yan siyasa ko sun mai da kansu kamar wasu jami'an gwamnati, ba a iya ganin su, ba a iya zuwa a yi musu fatawa. Annabi na kowa ne. Ƙofar gidan manzon Allah a buɗe take, duk wanda yake da larura zuwa gidan shi yake. Bai kamata mai addini wanda Allah ya bashi Qur'ani, wanda Allah ya girmama shi, kai kan da mutane ne ai. Dole ka yi furfura saboda wahalar mutane, dole ka kasa bacci saboda larurar mutane. Shi ba malamin addini kamar basarake yake. Basarake bai isa ya shiga gidansa ya rufe ƙofa ya ce ba wanda zai zo ba. To ina fada? Ai dan a nuna maka shi mai sarauta daman na mutane ne, shi yasa ake yin fada. A kafa mai kujera ya zauna da wahala da damuwa da bacin rai da zazzaɓi da rashin lafiya.
Dole ya tsaya saurari mutane. Haka shi ma malami zai zauna a masallacinsa ya saurari mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da yawa sahabbai sun zo ziyara gidan shi, za su shiga wurin su ce ba su samu mai ma kulawa da ƙofa ba, su sallama da shi ya fito ya yi tambaya. Kai shi kan har mai rashin kirki ma yana zuwa ya same shi. Manzon Allah wata rana yana cikin sahabbansa, kawai sai wani mutumin kawai sai ya zo, yana zuwa bai wata wata ba, kawai sai kama wuyan annabi sai shaƙe shi, ya murɗe mar wuya a cikin sahabbai. Subhanallah. Ya ce da shi, ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazan ka ba. Ya zagi annabi. La ilaha illallah. Har ya shaƙe wuyan annabi, ya shaƙo har wuyan ya yi jaja jaja. Sahabbai suka zo za su buge shi, ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Annabi ya tashi ya shiga gida, ya je ya dudduba, ya tambayi matansa, aka samu wani dinari guda ɗaya ya da koi ba shi ne kaɗai ya saura na sadaka. Ya shiga shi, abin da nake da shi kenan. Ya ba shi, ya tattara rigarsa da boronsa zai tafi. Sai annabi ya ce, "Ah, to zo mana, ni kuma da ka sha wuya na ka shaƙe ni, ai sai in rama." Sai ce, "To ai mu an gaya mana kai annabi Muhammadu, duk abin da aka maka mara kyau kai baka ramawa." Ya shaƙe shi kawai, sai annabi ya ce, kama hanya ka tafi. Wani ba Yahude wata rana ya ba annabi bashi, sun yi alkawari. Malam kaji manzo Allah yana cin bashi. Sun yi alkawari annabi zai biya shi kaza, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisin a cikin Adabul Mufrad. Lokaci bai yi ba, kawai ba Yahudan nan da ya tashi rashin mutunci sai ya dawo wajen annabi, kawai sai ya ce a biya ni kuɗi na. Ya kama zage-zage da surutu. Annabi ya ce, ba mun yi alkawari da kai sai lokaci kaza ba? Ya ce, na fasa, ka bani kuɗi na. Malam kaji yadda aka rayu. Annabi ya ce, to ni dai yanzu ba da shi, bari in nema in gani. Sahabbai suka tashi za su doddoke ba Yahudan nan. Ya ce musu, da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqal. Da'uhu, ku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, wanda yake da haƙƙi a kanka ai yana da abin da zai faɗa a kanka. Bari in je in nemo in biya shi. Haka annabi ya buge buge ya je ya nemo ya bashi. Ƙofarsa abu ɗaya take, ya karɓi masu fatawa, ya karɓi waɗanda suke masu yi masa rashin kirki ma. Wata har guba ta bashi ya ci a cikin abinci. Wata ta zo neman shi, ya ce ki je ki dawo. Ta ce in ban same ka ba fa? Ya ce ki je wajen Abubakar za ki same shi. Malami mai koyarwa na mutane ne, sai ya haƙuri da mutane. Kada mu sanya wa kanmu wata ɗabi'a da wasu ko masu mulki suke yi, mu ma mu ce za mu yi. A'a, mu sauƙaƙa. Kada dai mutum ya bar wulakanci ko tozarta ko kuma wani abu da cin mutunci, kada ya bari. Duk da na san mutanenmu suna matsaloli, suna da damuwa, amma sai an yi haƙuri da su. Ƙabilanci da nuna bambanci cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane. Jama'a musulmi, mutanen Duwala, kar ku bar wannan ya shiga cikinku. Ba bambanci tsakanin Bafulatani, ba bambanci tsakanin Bahaushe, ba bambanci tsakanin Bayarbe, ba bambanci tsakanin Batiri, Ture, Bakaza. Kowace ƙabila mai imani, mai tsoron Allah a cikinta shine babba. Idan kun haɗu kun girmama junanku a haka, to za ku samu zaman lafiya da ci gaba. Wallahi wasiya ce nake muku, matuƙar ba ku yi wannan ba, in dai za mu rinka nuna ƙabilanci, ai wane kaza ne, ai wane ba ƙabila kaza ba ne, bai da kyau, bai da kyau. Wani malami yana ba da labari, wai wasu al'umma ne suka hau saman bishiya, ana ba da lissafin mutanenmu ne, sun hau bishiya, sun kama hau reshen bishiya, suka kama faɗa da junansu. A ƙasansu kuma ga abokanan gaba sun zo da makamai suna sare bishiyar ba, za su zubar da su su kakkashe su. To wai yau shine halin da muke ciki. Muna can a sama ana neman mu, abokanan gabanmu suna neman wallan mu, abokanan gabanmu suna neman su karya mu, suna ta turo mana abubuwa da za su raba tsakaninmu, su kashe mu, su yi mana ta'addanci, su mana kaza. Mu kuma a tsakaninmu muna ta faɗa da juna. Har yanzu ba mu gane mu haɗa kai mu kau da kai ba. Ba ruwan Allah da wata kabila fa, wallahi ba ruwan Allah da ita. Ko da kai na jin cewa wai kai wani ne, wallahi a wajen Allah ka san me zai fi da kai? Tsoron Allah. Ba ruwan kowa da sahabban annabi, ba wanda babu. Sun haɗu a tsakaninsu jayayya suka yi. Ɗan Madina ya ce ya lal ansar, ɗan Makka ya ce ya lal muhajirin.
Annabi ce ina raye ban mutu ba. Na gaya muku wannan a karatu. Da'uha, ku bari, fa innaha muntina. Kabilanci, nuna bambanci abu ne mai ɗoyi. In ka ga ana kabilanci, akwai ƙarancin ilimin addini. Duk mutumin da ya kalmar shahada, duk mutumin da ya kalmar la ilaha illallah, to dan uwanka ne, bai kamata ka ainihin wasa da shi ba. Abu na ƙarshe, jaka ta ƙarshe ita ce jaka ta 12. Ku dinga girmama waɗanda Allah ya baku dama a cikinku, attajiranku, ku jawo su jiki, kar ku bar su su je wasu su ci kuɗinsu. 'Yan siyasarku, ku matso da su kusa da ku. Malamanku, ku matso da su kusa da ku. Attajiranku da masu mulkinku, ku matso da su kusa da ku. Abin da nake nufi, wannan ɗabi'ar cewa wane baya so na, ni ma bana son sa, wallahi ba daidai ba ne. Muna magana ne akan haɗin kai, muna magana ne akan samar da zaman lafiya, muna magana ne akan yaya al'ummar nan za ta ci gaba. Waɗannan abubuwan shawarwari ne, jakunkuna ne guda 12. Idan al'umma ta karɓi haka, za ta ci gaba. Dole wanda Allah ya bashi girma ka bashi, dole wanda Allah ya bashi matsayi ka bashi, dole wanda Allah ya fifita shi a kanka ka yadda ya fi ka. Idan ba ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka na ɗan uwanka da ya bashi wani abu ba, wani zai je ci moriyarsa. Yanzu yaranmu suna buƙata a sa su aikin gwamnati, dole mu samu idanuwa da za mu riƙe. In yaranmu suna buƙatar aiki, mu buga musu waya mu ce ku taimaka musu. Yaranmu suna buƙata shiga soja, shiga ɗan sanda, dole ne mu duba manyanmu, mu rinka gaishe su, mu ce kuna da matsayi a ciki, ku sama mana kuma na hanya. Mutum bai zai iya yin abu da kanshi ba shi shi kaɗai, dole sai ya nemi taimako da agajin wani. Kamar mutum yanzu yana gaba da shugaban shi, yana gaba da wanda Allah ya fifita shi a kan shi, ko kana hasada ga wani da Allah ya bashi, hasada, hasada, hasada. Ya je ya sha wahalansa, ya nemi kuɗinsa, ya sha wahalansa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwa da yawa da suke yi waɗanda Allah ya ba su, to kuma mutum sai zo yana faɗa da su, ba za mu je ko ina ba. Idan mun yi wannan, wallahi za mu yi ɗaukaka. Dole mu yi alfahari da waɗanda suke da hali a cikinmu. Wanda ba su da hali mai kyau, mu yi musu wa'azi, mu sanar da su. Kuma dole ne a yi mu'amala da malamai, a shigar da su cikin abubuwa, don malamai su ne magada annabawa. Duk wanda ya ƙi malamai, ya faɗa da malamai, to inda da annabi ma a lokacin zai faɗa da annabi, zai kuma yi gaba da shi. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci mu kula da su, ya ku 'yan uwana musulmi. Daga ƙarshe, abin da zan rufe a kansa shine lamari na da'awa, lamari na yaɗa kalmar la ilaha illallah, abu ne da yana buƙatar tallafi da agaji da taimakon juna. Yanzu mai gabatarwa yake gabatarwa, wane da wane da wane da wane sun taimaka. Daga cikin hanyar da za ku bi ku inganta garinku, ku mutunta shi, ku haɗa kai, ku gayyato ilimi, karatu, a rinka wayar da kan mutane. Idan har an samu wasu daga cikinmu da suka ba da lokacinsu, to mu yi haƙuri da su, mu taimaka musu, mu karɓi shawarwarinsu, watakila za su iya yi mana abin da ba za mu iya yi ba. Za a ambaci sunan wasu mutane a nan wanda sun yi gaba wajen wannan taron, ba za ka iya faɗan ladan da suka samu ba. Dole mu yaba musu, dole mu yi musu addu'a, dole mu girmama su, kuma dole mu roƙa musu Allah kurakuransu, Allah ya ba su ikon gyarawa daidai dan kuma Allah ya daɗa ciyar da su gaba, kuma Allah ya taimaka musu nan gaba su daɗa samun wata dama. Dan uwa Malam Suleiman ya gabatar da kalma, an ce yayi bayani, yana cikin wanda suka taimaka ƙwarai da gaske, Sheikh Suleiman Imam. Ni dai ban san sau nawa muka yi ta waya da shi ba akan ya za a yi, ya za a yi. Shi almajiri ne, dan uwana, ya san larurorinmu da ayyukan da suke kanmu. Ya ta buga mun waya, muna ta bugawa dai, muna ta har na shigo. Kullum na tashi da daddare sai na ga miss call ɗinsa ko na ga voice ɗinsa. Dan uwa Alhaji Aminu Turaki, Allah saka masa da alkhairi. Ya yi ta min waya, yana ta gaya mun abubuwa, a yi haƙuri a zo. To duk yawanci malamanmu na Najeriya yawanci suna da alaƙa da shi, sun san shi. Me yasa suka san shi? Saboda alaƙar addini. Inda ya tare a wajen 'yan wasan kwaikwayo, to kaga su ne za su san shi a can. Amma da ya yi wa kansa gyaɗar dogo, ya ga cewa hanyar ficewar shine ya zo ya yi wa addini hidima. To muna maka addu'a, Allah ya tsaya maka. Ka yi haƙuri da mutane, na san ka da yawan fushi.
Akwai protocol, akwai bin doka, akwai bin Allah ya baka dama.
Masa tasa 'yar da aure. Duk wanda ya tozartar da 'yar wani da aure.
Musulmi da ba musulmi ba, ya taimaka ƙwarai da gaske. Muna masa addu'a shi ma Allah taimake shi da shi da 'yan kwamitinsa gaba ɗaya. Kwamiti suka shirya babba, duk na ga hotunan su akan wannan wa'azin da kuka zo kuka taru. Kayuka ne manya-manyan mutane masu daraja. Ba zan iya faɗan sunan kowa ba, amma na buga misali ne. Suna da haƙƙi a kaina in ce su addu'a don sun yi ƙoƙari ƙwarai. Wallahi inda ba sun su ba, ni dai ba lallai in zo nan ba. Da haka sun yi iya abin da za su yi, mai musu addu'a Allah sa kar su gaji. Ai ta kiran malamai suna faɗakarwa, su jawo hankali, a bi ƙa'ida ta gwamnati, a bi doka, a yi wa'azi mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai, da shine gari yake ci gaba. Ko mu a Najeriya muna zuwa mu gayyato su malamai daga wasu ƙasashe su zo su yi lacca, su yi wa'azi, su yi sati ɗaya, su faɗakar da mata, su faɗakar da maza da sauransu. To kaga wannan alherin ba zai kamantu ba, yana da yawa ƙwarai. An je masallatai da yawa, an yi wa mata wa'azi da yawa, an je gidajen talabishin an yi, an yi a ina, gobe kuma za a tafi Yawunde insha Allah, can ma za a je a fafata kwana 5, za a je a yi ta bugawa. Wannan abu ne mai kyau, rayuwar sai ga tana da daɗi idan ana addini. Wani fa ɗan wasan kwaikwayo yake kira, wani ɗan kiɗa yake kira, wani mawaƙi yake kira, wani kuma zai kira mai addini. Da haka wannan abu ne mai kyau a kula da shi, da shi ne al'umma za ta rayu, da shi ne kuma za a samu lafiya da zaman lafiya. Ina muku addu'a mutanen Duwala, kuma ina shaida muku ina ƙaunar ku saboda Allah. Kuma lallai na ga abin da ban taɓa tsammani ba, kamar yadda na faɗa ɗazu. Lallai ana son addini, kuma lallai ana riƙo da addini daidai gwargwado. Fatanmu in Allah ya ƙaddara a shekaru masu zuwa nan mu ga 'ya'yanmu sun yi nisa, sun fara hawa mambari irin wannan, suna wa'azi, suna faɗakarwa. Ku yi wannan, Allah zai taimake ku. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan ƙasa ta Kamaru, muna addu'a Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da alheri a cikinta. Allah ya ƙara arzikin noma, Allah ya ƙara arzikin ruwa, Allah ya ƙara arzikin kasuwanci, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ƙasar Kamaru tana cikin ƙasashe wadda suke tana da albarka da ni'ima a ƙasashenmu na Afirka. Kuma ina son shaida wa mutanen Kamaru da ku da mutanen Najeriya, wallahi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Babu bambanci. Dan da na shigo na ga, sai na ga ma ai duk irinmu ne gaba ɗaya, duk jama'a duk iri ɗaya ce kawai. To kaga ashe wannan wani abun farin ciki ne, abun godiya. So muna muku addu'a Allah ya ba ku lafiya, zaman lafiya. Allah ya inganta kasuwancin ku, ƙasa kuma Allah ya zaunar da ita lafiya, da musulmi da wanda ba musulmi ba su zauna lafiya. Abinda musulunci ya karanta shine a yi zaman lafiya. Mu harkan mu ta addini da karantarwa, wa'azi da da'awa, ai ba ta samun karɓuwa idan babu zaman lafiya. Ɗan kasuwa ba zai je buɗe shago ba in ba zaman lafiya. Malami ba zai riƙe microphone ya wa'azi ba idan babu zaman lafiya. Matar aure ba za ta fita ta je kasuwa ta sai tattasai tumatir ba idan babu zaman lafiya. Ɗan acaɓa ba zai je acaɓa ba in babu zaman lafiya. Basarake ba zai zo fadarsa ya zauna ya yi sarauta ba idan babu zaman lafiya. Babu abin da zai faru a rayuwa idan babu zaman lafiya. Da haka mu yi ƙoƙari mu nemi zaman lafiya, kuma mu nemi haɗin kai, da shi ne za mu samu ci gari ya ɗaukaka, arziki ya haɓaka, kaga 'ya'ya sun ci gaba, kaga attajirai sun ɗaukaka, kaga 'yan siyasar mu sun samu matsayi, suna amfana da al'umma. Amma in muka bar wannan, to za mu shiga damuwa. Kun san dai abin da ke faruwa a Najeriya, abubuwa da suke faruwa marasa daɗi. An yi sake, 'yan ta'adda sun kama wasu wurare, kashe mutane, zubar da jini. Bai kamata mu bar irin wannan abun ya zo cikin ƙasashenmu da garurukanmu ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ka shiga ka je ka dawo, ƙarfe 3 ka hau mota, ƙarfe 2 ka hau mota. Wannan ba ni'imar da ta wuce wannan. Mutanen Kamaru, kuna zaman lafiya kamar Makka da Madina.